Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tarkon Mutuwa kashi na 8 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda wani badakare yake wa su Hatiyan magana. Ya ci gaba da magana yake cewa, to ka sani cewa kun kawo kanku gurin da ake neman ku, domin gaba ɗayan mutanen da suke cikin jirgin nan 'yan leƙen asirin Sarki Hamsal ne, babu ta inda za ku iya guduwa. Gama faɗa hakan ke da wuya, sai bardan da ma'aikatan jirgin da dakarun suka bushe da dariya. Ba zato ba tsammani sai suka ga hima Hatiyan ya bushe da dariya. A wannan lokaci jirgin Sarki Shamsal ya kusanto wannan jirgi da su Hatiyan suke. Ɗan tazarar da ke tsakaninsu bata wuce kamu 40 ba. Ko daga nan haka sai Hatiyan ya dubi matuƙin jirgin nasu, suna haɗa idanu, sai matuƙin jirgin ya ɗauke kan jirgin ya durfafi wani ƙaton tsauni da ke cikin tekun. Ko daga nan haka sai hankalin kowa ya dugunzuma, kafin ɗayan su ya wani yunƙuri tuni sun yi karo da tsaunin da ke jirgin ya tarwatse ya nutse a ƙasan ruwan. Wani Sarki Hamsal da Boka da zai suka ga abin da ya faru ga jirgin su Hatiyan sai hankalin su ya dugunzuma. Da zai ya ce, shegin yaron nan ya yi amfani da ƙarfin sihirin tsafinsa ya haddasa wannan haɗarin jirgin. Mu yi sauri mu ƙarasa mu yi nutso zuwa ƙasan ruwan mu lalubo inda suke tun kafin su samu damar tserewa. Nan da nan kuwa jirgin su Sarki Hamsal ya iso bakin wannan tsauni. Da isowar sai Sarki Hamsal ya kwaɓe kayan jikinsa ya daka tsalle ya faɗa cikin tekun, ya kama lalube a cikin tekun, ya kama dube-dube a ƙasar ruwan. Ba abin da ya gani face gawar tsiraren dakarun jirgin da ma'aikatan suna ta ninkaya, suna ta ƙoƙarin ceton rayukansu da nufin su isa kan tsaunin, amma sauran gaba ɗayan 'yan uwan sun zama gawa, kuma ba komai face sassan jikin jirgin da ya soke jikinsu a lokacin da ya yi wannan haɗarin ya tarwatse. Sarki Hamsal ya ci gaba da dube-dube har cikin rugurgujajjen jirgin, sai da ya duba ko ina bai ga Hatiyan ba da 'yar uwarsa Dirar ba. Cikin kaɗuwa da mamaki Sarki Hamsal ya taso zuwa saman tekun ya nufi inda jirginsa yake. Kawai sai hango Boka da Zir kwance a saman jirgin kamar gawa, ga jini na yawo a hancinsa da bakinsa. Cikin tsananin kaɗuwa da fushi Sarki Hamsal ya ta karkware kwarara uban ihu ba tsananin firgitarwa, kawai sai ya kwalawa Hatiyan kira yana cewa, kai ƙaramin alhaki matsoraci, ka fito fili idan ka isa. Na sani cewa kana nan kusa, babu ta inda za ka iya guje min tunda muna cikin tsakiyar teku. Wannan tsauni ne, kai dai mafaka, sai dai ka nemi mafaka, sai kuma jirgi na guda ɗaya gashi. Kafin Sarki Hamsa da gama rufe bakinsa sai hango jarumi Hatiyan tare da 'yar uwarsa sun miƙe tsaye akan tsaunin wanda ya kasance ɗan ƙarami a tsakiyar tekun. A wannan lokaci jarumi Hatiyan ya cire rigarsa, ƙirar jikinsa ta sadaukai duk ta bayyana, ƙwanjinsa ya kumbura kuma duk jijiyoyin jikinsa sun taye sun yi burɗin-burɗin, fuskarsa sai gatsine take yi saboda fushi, yana riƙe da takwabinsa tsirara. Ko daga nan haka sai Sarki Hamsa ya bushe da dariyar farin ciki saboda ya san cewa komai ya zo ƙarshe. Tuni ya cire rigarsa, kawai sai shi ma ya daka tsalle daga cikin jirginsa ya dira akan tsaunin. Ya zama na cewa tazarar da ke tsakaninsu da Hatiyan bata wuce taku 5 ba. Idan mutum ya ga Sarki Hamsal da jarumi Hatiyan a wannan lokaci, ya ga bambancin girman jikinsu da aƙidar jikinsu, dole ne ya tausaya Hatiyan domin kamar a ajiye ɗan tsako ne a gaban shirwa. Sarki Hamsal ya ninka Hatiyan sau 3 a komai. Dan fa aka fara kallon kallo a tsakanin Sarki Hamsal da jarumi Hatiyan a lokacin da jikinsa Dirar ya fara karkarwa saboda tsananin tsoro, kuma ta fahe da kuka. Hatiyan ya daka mata tsawa ya ce, na gaya miki babu abin da zai same mu, ki tuna cewa wannan azzalumin sarki maƙiyinmu ne kuma azzalumi ne shi. Bai dubi zaluncin da ɗansa ya yi mana ba na kashe iyayenmu, sai dan kawai na sare wa ɗansa hannu shine yake son hallaka mu. To ka sani ba yau zan mutu ba, sai na rayu na girma na zama babban mutum, a sannan ne zan dawo birnin Bindan na kashe ka a gaban ɗan Karima Zanun domin ɗaukar fansar ran iyayenmu. Wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina kuma sai na cika shi. Sa'ad da jarumi ta ya zo na a zancen sai Sarki Shamsal ya bushe da dariyar mugunta lokaci guda kuma ya murtuƙe fuskarsa ya ce, ban yi farautar ka ba don abin da kai wa ɗana, sai domin na tsare mutuncina da karagata. Bokaye sun tabbatar min da cewa idan har na bari ka kai shekara 35 a duniya, to tabbas za ka zo har cikin gidana ka ci ni da yaƙi. Ko a yanzu bisa irin abubuwan da kai na dabara, basira da hikima, na gamsu cewa nan gaba za ka iya yi mun juyin mulki. Na yi mamakin yadda ka yammaci gaba ɗayan mutanen cikin jirgin nan, ka sa jirgin ya hatsari suka mutu. Daidai ku ne suka ɗaiɗaiku ne suka rayu da ƙyar.
Bayan sun galabaita. Na yi mamakin yadda aka yi ka himmaci Boka da Zur ka sumar da shi har na ga jini yana zuba daga bakinsa da hancinsa. Wai shin nauyinsa kai ko kuwa bayansa ka su daɗo ka buga masa makami? Sa'ad da jarumi Hatiyan ya ji wannan tambayoyi, sai murmushi ya ce, ai duk waɗannan abubuwan da na yi suna daga cikin sirrin gumurzu da maƙiya. Ba zan iya sanar da kai yadda na yi musu ba, don haka kada ka yi mini satar hikima, kada ka ishe ni da surutan banza. Mu yi abin da za mu yi, amma na yi maka alƙawarin ba za ka iya kashe ni ba a nan, kuma ni ma ba zan iya kashe ka ba sai wancan lokacin da na yi alƙawari. Kama faɗin hakan ke da wuya, sai jarumi Hatiyan ya daka tsalle daga inda yake a tsaye tamkar an harbo shi daga cikin kibiya, ya kawo wa Sarki Hamsal wawan sara a kafaɗa da nufin ya cire masa hannu. Cikin baƙin zafin nama Sarki Hamsal ya sunkuya, takwabin ta sari iska kafin Hatiyan ya jiyo da baya a saman. Tuni Sarki Hamsal ya damƙi maƙohin Hatiyan ya haƙe shi, sai ga kafafun Hatiyan na wutsul-wutsul a sama, idanunsa kuwa suka juye, bai san sa'ad da ya saki takwabinsa ba ta faɗi ƙasa. Ko da Hatiyan ya ji ya fara jiyo ƙanshin mutuwa, sai ya tattaro ƙarfinsa gaba ɗaya gabza Sarki Hamsal wawan naushi a fuska. Take Sarki Hamsal ya saki wuyan Hatiyan ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice, yana tari game da tofar da jinin wuya. Shi kuwa Sarki Hamsal sai da ya yi baya taga-taga saboda ƙarfin naushin a lokacin da ya ga wasu taurarin wuya akan idanunsa, a sannan ne ya ji danshi akan hancinsa. Ko da Sarki Hamsal ya shafo hancinsa ya ga jini, sai ya fusata aino irin fusatar da bai taɓa yi ba a rayuwarsa, ya kwara da uban ihu wanda ya firgita duk wanda wata halitta da ke kan wannan tsauni, har da waɗanda ma suke cikin wannan teku, saboda wannan ne karon farko da wani jarumi ya samu nasarar fitar da jini daga jikinsa, duk da cewar ya halarci yaƙoƙi da dama game da gasar jarumtaka ba adadi ba tare da Sarki Hamsal ya zare takobi ba. Sai ya ruga zuwa kan Hatiyan ya sake damƙar wuyansa ya haƙe shi a tsaye, ya rinƙa gabza masa naushi a fuska. Don Hatiyan na ƙoƙarin kare kansa har ya kasa. Nan da nan fuskar Hatiyan ta kumbura ta yi suntum, idanuwansa ma suka yi luhu-luhu. Haƙiƙa duk wanda ya fi ka ƙarfi sai dai ka yi masa Allah ya isa. Duk da jarumtakar Hatiyan game da juriyarsa, sai gashi ya zama kamar tsumma a hannun Sarki Hamsal, domin ko daga hannunsa baya iyawa. Ko da Sadiyar ta ga halin da Hatiyan ya shiga, sai ta sunkuci wani dutse ta rugo da gudu zuwa kan Sarki Hamsal ta maka masa dutsen a kai. Take dutsen ya fahe ba tare da ya yi masa ko ƙwarzane ba, kawai sai ya make ta ta zube ƙasa sumammiya. Sannan ya ci gaba da gabza Hatiyan naushi a fuskarsa har sai da ya sumar da shi, sannan ya jefar da shi a ƙasa. Hatiyan ya baje a ƙasa tamkar gawa, domin babu abin da yake motsi a jikinsa kamar gawa. A sannan ne Sarki Hamsal ya zare takobinsa ya zo ya durƙusa a gaban Hatiyan, ya kamo hannunsa na dama ya ɗaga shi sama, sannan ya ɗaga takobinsa da nufin ya sare hannunsa kamar yadda ya yi wa ɗansa Yarima Zainur. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Sarki Hamsal ya ji an doki ƙirjinsa da mugun ƙarfi. Saboda ƙarfin dukan sai da Sarki Hamsal ya wuntsula baya sau uku akan tsibirin kafin ya wartsake ya juyo ya ga wanda ya doki ƙirjin nasa. Tuna an ɗauke Hatiyan da ‘'yar uwarsa Sadirar an jefa su cikin wannan jirgi nasu Sarki Hamsal. Abinda idanun Sarki Hamsal suka iya nuna masa kawai shine an jefar da Boka da Zur a gabansa. A lokaci aka tuka jirgin aka yi gaba da shi da gudu. Nan take Sarki Hamsal ya yi amfani da ƙarfin tsafinsa don ya dawo da jirgin, amma sai tsafin ya ƙi tasiri. Kafin shuɗewar 'yan daƙiƙu masu yawa, tuni jirgin ya ɓace a cikin tekun. Ko daga nan haka sai Sarki Hamsal ya sake kurma uban ihu a karo na biyu, ya kamu da tsananin baƙin ciki har sai da ƙwalla ta cika masa idanu. A daidai wannan lokaci ne Boka da zai ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. A firgice miƙe zaune ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga babu jirgin su, babu abokan gaba kuma. Gaba ɗaya su jarumi Hatiyan, ai shi da Sarki Shamsal kaɗai akan sai shi da Sarki Shamsal kaɗai akan wannan tsibiri. Sai shi ma kwara da uban ihu ya durƙushe ƙasa yana cizar yatsansa har sai da ya yi wa kansa rauni bai sani ba. Sai da jirgin su ta shafe sa'a 1.5 yana tafiya sannan ya iso tashar jirgin ruwa ta birnin Askandariya. Tun kafin sannan ne Sadirar ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi sakamakon mangarin da Sarki Hamsal ya yi mata. Tana buɗe idanun ta tsinci kanta a cikin jirgin ruwa a cikin ɗaki, ga ɗan uwanta jarumi Hatiyan kwance yana ta faman tari, har a sannan bai daina aman jini ba saboda mungun dukan da ya sha a ƙirjinsa da fuskarsa. A gefe ɗaya kuma sai Sadirar ta ga wata tasa ɗauke da ruwan ɗumi da kuma tsumma, alamar cewa an gasa masa jikinsa. Hakan ne ma ya sa kumburin jikinsa ya ɗan ragu. Ko Sadirar ta ga Hatiyan yana yunƙurin miƙewa zaune, sai ta yi sauri ta maida shi kwance, ta ce, kada ka miƙe ya kai ɗan uwana, domin ka sha baƙar wahala. Dole ne ka yi jinyar 'yan kwanaki kafin ka sami kuzari a jikinka, kuma dole ne ka sha magunguna da za su sa jinin fuskarka ya warware daga kumburin da ke ƙirjinka.
Ko da jin wannan batu sai jikin Hatiyan ya yi sanyi, ya gamsu da cewa ba zai iya yin komai ba, amma sai buɗe baki ya ce, wai shin wane ne ya cece mu daga hannun Sarki Yamsal har ya shigo da mu cikin wannan jirgi? Sajira ta ce, ni kaina ban sani ba, amma bari na fita na ga ko waye ke tuƙa jirgin. Akwai alamun cewa matuƙin jirgin ne kaɗai a tare da mu. Nan take Sadirar ta miƙe tsaye ta fita waje ta tunkari mai tuƙa jirgin. Bayan ganin matuƙin jirgin sai zuciyarta ta buga da ƙarfi saboda tsananin mamaki. Mace ce ke tuƙa jirgin, ma'abociyar dogon gashi mai tsananin sheƙi da walwali, ya sauka har ƙasan dugaduginta. Ko da ta juyo sautin tafiya a bayanta sai ta waigo suka yi arba da juna. Ba wata bace face Sarauniya Badi'atul Nawara, fuskar ta cike da annuri game da murmushi. Ta dubi Sadirar ta ce, yaya jikin ɗan uwanki? Ko da jin wannan tambaya sai Sadirar ta rugo zuwa ga Badi'atul Nawara ta rungume ta cikin matuƙar farin ciki tana mai cewa, godiya mara adadi a gare ki ya abar ƙauna, haƙiƙa ba dan ke ba da tuni mun daɗe da zama matattu ni da ɗan uwana. Wai shin ke kuwa yaya aka yi har kika zo nan wannan tsauni kika ceci rayuwar mu? Sa'ad da sarauniya ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, shin kin manta ne na ce zan ci gaba da ba ku kariya har ku isa birnin Askandariya? Ai tun sa'ad da kuka ga baro birni na nake biye da ku da nawa jirgin ba ku sani ba, saboda akwai tazara mai yawa tsakaninmu. Ina cikin tafiya ne a jirgin na ga wani hirgegen tsuntsu ɗauke da mutane biyu ya wuce ta saman jirgina. Take jikina bani cewa Sarki Hamsal ne yake biye da ku, kuma so suke su ritsa ku a cikin tekun nan su hallaka ku. Ku yi haƙuri da ban iso akan lokaci ba, har Sarki Hamsal ya ci ƙarfin ku ya kusa hallaka ku. A daidai wannan lokacin ne jirgin ya iso bakin wannan gaba. Ko da ma'aikatan suka yi arba da Sarauniya Badi'atul Nawara sai suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Nan take Sarauniya Badi'atul Nawara ta ja shugaban ma'aikatan gefe ɗaya suka tattauna ba tare da ɓata wani lokaci ba. Aka yi ga cikin jirgin nan aka ɗauki jarumi Hatiyan aka shigar da shi cikin wani makeken doki suka zauna aka ja aka tafi da su zuwa cikin gari. Tafiyar su ke da wuya sai ma'aikatan tashar jirgin suka janyo wannan jirgi wanda su Hatiyan suka zo a cikinsa zuwa gefe ɗaya suka cinna masa wuta har sai da ya ƙone ƙurmus. Dokar ma sai aka kwashe ta aka duka aka watsa ta a cikin teku, inda babu wata shaida da za ta nuna alamar cewa akwai alamar jirgin da ya zo wajen. Al'amarin Sarauniya Badi'atul Nawara kuwa, lokacin da suka baro bakin tashar jirgin ruwan sai suka ci gaba da tafiya ba sassauci har suka iso birnin Askandariya. Wani abu da yake ɗaurewa Hatiyan kai shine duk da cewar ko ina ga hotunan su nan a manne a cikin birnin jikin katangun bishiyoyi da gidaje, kuma ba sa yin tafiyar da ta wuce rabin sa'a ba tare da sun iso inda dakarun birnin ke yin bincike ba. Amma duk inda suka zo da zarar an ga wannan keken doki da suke ciki sai a ba su hanya su wuce ba tare da an bincike su ba, ko cikin keken dokin ba a leƙawa. Bisa wannan dalilin ne Sadirat ta kasa haƙuri ta dubi sarauniya ta ce, ya shugabata, ni fa wani abu ya shige mini duhu. Me yasa tun a bakin tashar jirgin ruwan nan ban ga an tuhume mu ba, alhalin gashi ko ina an baza hotunan mu ni da ɗan uwana ana neman mu ruwa a jallo? Yanzu ma da muka shigo cikin garin nan na ga an zuba tsaro ko ina, wasu ma daga cikin dakarun idan suka leƙo waje daga cikin keken dokin ina haɗa idanu da su, amma sai na ga sun kawar da fuskar su sun ci gaba da harkokinsu. Ko da Sadira ta zo na a zancenta sai Sarauniya Badi'atul Nawara ta kyakyace da dariya, sannan ta ce, ai mulkin babban birni mai tarin al'umma da ƙarfin arziki a nahiyar nan kaf, banda birnin Bindal babu birnin da ya fi nawa ɗaukaka shi kansa. Wannan birnin na Askandariya yana ƙasan nawa, kuma sarauniyar su ƙawata ce aminiyata tun ƙuruciya, akwai zumunci mai ƙarfi a tsakanin mutum iyaye da kakanni. Tuni na tattauna da ita akan matsalar ku kuma mun gano cewa zaluntar ku Sarki Yamsal yayi, hatta kashe iyayenku da ɗansa yayi da kuma yunƙurin yi muku fyaɗe, duk mun je mun bi diddigi komai. Bisa wannan dalili muka ɗauki alƙawarin taimakon ku har zuwa lokacin da za ku samu damar ficewa daga wannan ƙasa. Duk da cewa jarumi Hatiyan na cikin mawuyacin hali na rashin lafiya ko kyakkyawan motsi baya iyawa, amma tun da ya fara jin muryar Sarauniya Badi'atul Nawara sai farin ciki ya turnuƙe shi, ya yi ta satar kallonta. Da zarar ya ga ta juyo za su haɗa idanu sai ya saurin kautar da idanunsa. Haka dai Sarauniya Badi'atul Nawara da Sadirat suka ci gaba da hira har suka iso gidan sarautar birnin Askandariya. Gidan sarautar ya ƙawata ainu kamar yadda aka ƙawata gidan sarautar Sarauniya Badi'atul Nawara. Da isowar su tsakiyar harabar gidan sarautar dai suka iske Sarauniya Anisa a tsaye tare da hadimanta da kuyanginta suna jiran isowarsu. Nan take aka fiddo jarumi Hatiyan daga cikin keken dokin aka ɗora shi akan wani gado mai kama da makara aka shige da shi zuwa gidan sarautar. Ko da aka zo gifta da shi ta gaban Sarauniya Anisa sai ta yi masa ƙwaƙƙwaran kallo guda ɗaya ta yi murmushi, sannan ta kautar da kai ta nufi inda Sarauniya Badi'atul Nawara take ta rungume ta cikin farin ciki tana mai cewa, lale marhaban da babbar ƙawata kuma babbar aminiyata a wannan lokaci.
Tuna Sadirar ta bi hadiman da suka ɗauki Hatiyan da sauri a baya. Sarauniya Anisa ta kama hannun Sarauniya Badi'atul Nawara ta ja ta suka nufi turakarta, suna tafe suna hira cikin nishaɗi da farin ciki tamkar 'yan uwa da suka jima ba su ga juna ba. Da isowar cikin turakar sai aka kawo wa Badi'atul Nawara abinci da abin sha sama da kala 19 aka zube a gabanta bisa wani babban teburi. Take Sarauniya Anisa ta yi mata ta yi har Badi'atul Nawara ta yagi cinyar kaza ta kai bakinta da nufin ci, sai ta fasa ta ajiye. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Sarauniya Anisa mamaki kenan. Ta dube ta tace, "Me yasa kika ƙi cin abincin?" Badi'atul Nawara tace, "Ta yaya zan iya cin abinci ba tare da abokan tafiyar mu ba? Maza ki sa a kai ni inda aka kai su domin na ga halin da suke ciki. Ina fatan dai tuni kin baiwa likitoci umarnin su je su duba lafiyar jikinsu." Warjin wannan batu sai Sarauniya Anisa ta kyarkyare dariya ta ce, "Ƙawata kenan, lallai idan ka kare yana lasar takalmi to ɗauka zai. Damuwarki akan Hatiyan ta fara yin yawa, anya kuwa baki kamu da sonsa ba?" Ko da jin wannan tambaya sai Badi'atul Nawara ta yi murmushi, sannan ta ce, "Da ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi daɗi. Tsananin tausayin su ne yasa nake damuwa da al'amarin su. Kin sani cewa na tsani zalunci, mun daɗe ni da ke muna tunanin hanyar da za mu bi mu kawar da zalunci a wannan nahiyar, amma mun kasa saboda al'amarin ya fi ƙarfinmu. Masana da masu bincike sun gano cewa wannan yaro Hatiyan shine zai kawo sauyin komai a wannan nahiya. Bisa wannan dalili ne na siyar da rayuwata kuma na yi karambanin wasa da karagata domin ceto rayuwarsa. Kin sani cewa idan Sarki Yamsal ya gano cewa ina da hannu akan taimakon su Hatiyan, sai ya yaƙe ni, ya rushe mulki na, ya dawo da birni na ƙarƙashin nasa. Yanzu ke a tunaninki duk na yi waɗannan abubuwa ne saboda soyayya?" Sarauniya ne ta yi dariya a karo na biyu ta ce, "Babu abin da mutum ba zai iya yi ba akan soyayya wallahi, kuma ni ma ina yin fin haka in dai akan so ne. Amma babu komai, ai sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Shi so baya ɓuya, komai daren daɗewa sai ya fito fili. Abu na biyu da nake so na sani shine yanzu ba ke kaɗai bace a cikin tarkon Sarki Yamsal ba, ni ma ina ciki tunda na bai wa su Hatiyan masauki, na sa a kula da lafiyarsu kuma na ɓoye shi. A taƙaice dai ni da ke yanzu duk masu laifi ne, duk hukuncin da za a yanke mini ni ma za a yanke miki, ni ma shi za a yanke mini." Ko da gama faɗin haka sai Sarauniya Anisa ta miƙe tsaye ta kama hannayen Sarauniya Badi'atul Nawara ta riƙe su ta ce, "Kwantar da hankalinki ya ke ƙawata, ki sani cewa har abada asirinmu ba zai tonu ba a wajen Sarki Yamsal. Da farko ki je ki ziyarci kabarin iyayenki, ki yi musu addu'a saboda babban ƙoƙarin da suka yi miki ya zama na cewa ba kya yin tsafi kuma baya tasiri a jikinki. Wannan dalili ne yasa Sarki Yamsal ba zai taɓa gano cewa ke ce kika ceci su Hatiyan ba. Sannan duk wata shaida da za ta nuna akwai hannunki a taimakon Hatiyan na goge ta, ba za a taɓa ganin ta ba. Hatta jirgin ki wanda Sarki Yamsal suka gifta da shi a sama lokacin da suke kan jibgegen tsuntsun tsafi, idan suka zo garin nan sai sun yi bincike a kansa. Na sani cewa kin bar jirgin ya nutse a ƙarƙashin ruwa, don haka tuni na tura an ɗauke jirgin daga ƙarƙashin ruwa an ɓatar da shi, sannan kuma na sa an ƙera irinsa sak an kawo shi bakin tashar jirgin ruwan garin nan, inda idan Sarki Yamsal sun zo za su riske shi. Kuma na shirya komai, za su tarar da cewa jirgin na fatake ne. Duk irin binciken da Sarki Yamsal zai yi ba zai iya gano komai ba. A yanzu haka suna tafe zuwa birnin nan, shi da kansa Boka Zaizur, amma babu abin da zai faru har su gama binciken su su ƙara gaba. Ni kawai tayin hankali na ɗaya ne, Sarki Yamsal ba zai daina bin su Jarumi Hatiyan ba, kuma ba zai daina farautar su ba. Tabbas akan hanyoyin su ma na gaba sai ya ɗana tarkunan mutuwa na farautar su, waɗanda sai da tsananin rabo ne zai sa su tsira da rayukansu." Lokacin da Sarauniya Anisa ta zo nan a zancenta, sai Badi'atul Nawara ta kawo gauran numfashi ta ajiye, sannan ta ce, "Hakika duk abin da kika faɗa gaskiya ne, to amma muddin ni da ke zumunci za mu ci gaba da ba su kariya a duk inda suke, babu abin da zai same su. Ki sani cewa tsiransu shine tsiranmu, domin duk ranar da suka faɗa hannun azzalumin Sarki Amsar, mu ma asirinmu ya tonu, domin zai samu damar ganin duk irin taimakon da muka ba su." Kurajin wannan batu sai hankalin Sarauniya Anisa ya dugun zama ainun, ta yi shiru tana nazarin al'amarin a cikin zuciyarta. "Abin da nake so da ke shine ki mana tunani akan hanyar da za mu bi mu ci gaba da ba wa su Hatiyan kariya har zuwa lokacin da Hatiyan zai koma birnin Bindal ya ɗauki fansar abin da aka yi masa. Ni ma zan je na yi nawa tunanin daga yau zuwa kwanaki 3, in ya so sai kowannen mu ya zo da tunaninsa, mu ga yadda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don cikar burinmu. Yanzu zan je na kwanta na huta don kawar da gajiyar tafiyar da ke tare da ni." Ko da gama faɗin haka sai Sarauniya Badi'atul Nawara ta juya ta fice daga cikin turakar. Sarauniya Anisa ta nufi inda masaukinta yake, wanda ya kasance wani ƙasataccen gida a cikin gidan sarautar, inda aka saba bata a duk sa'an da ta kawo ziyara wannan gida. Ko.
Kuyangi barori da kuyangi da hadimai da sauransu. Kashi mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba domin jin ƙarihin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.